Alhamdulillah, wassalatu wassalamu ala rasulillah wa ala azwajihi wa zurriyatihi wa ashabihi wa man tabi'ahum bi ihsanin ila yawmiddin. Bayan haka ‘yan uwa, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. A ‘yan uwa, barkanmu da wannan lokaci. A wannan zama, kamar yadda za ku gani a rubuce, a tsokaci ne nake so na yi akan wata tattaunawa da na gani a ta gudana tsakanin mawaƙi mai Malam Usman Mai Dubun Isa da wani ɗan uwansa mawaƙi, wanda banda abubuwa dai da na gani, sai kuma wani abu da ya burge ni da nake so na yi tsokaci a kai. A tattaunawar, wanda ya kalle ta daga farko zuwa lokacin da aka katse ta minti 50 da wani abu, zai ga cewa tattaunawa ce aka yi ta tsakanin ɓangarori guda biyu, wanda kowane ɓangare yana da rauni na karatu, kuma mas'ala ce mai girma a addinin Allah. Kamar yadda shi Malam Usman ɗin yake faɗa, mas'ala ce da take a hukunta musulunci ko kuma kafircin mai ita. Kuma babu shakka duk wanda ya ƙudirce wannan cewa hadisi ɗin a matsayin aƙida, to ya ƙudirce kafirci. To tattaunawar, kamar yadda wanda ya saurara zai gani, shi Malam Usman aka ba wa dama ya fara tattaunawa, ya bujiro maganganun malamai irin su Imamu Suyuti da irin su Gumari. Ibnul Jauzi ma yana da magana akan hadisin, duk da shi Malam Usman bai ambace ta ba, na cewa hadisi ne maudu'i na ƙarya. Haka Imamu Shaukani yana da magana akan hadisin cewa hadisi ne na ƙarya a cikin Alfawa'idul Majmu'a. Haka Sheikh Nasiruddin Al-Albani, Allah ya masa rahama, ya ambaci hadisin a cikin As-Silsilatul Ahadis Ad-Da'ifa. Hadisi ne na ƙarya wanda ba shi da asali. In an ce ba shi da asali, ba shi da wani sanadi da za a dogara a kansa da ake rawaitowa. Ya yi ƙoƙari wajen yin wannan bayani ɗin, sannan aka ba da dama ga shi wancan wanda ya ta badan-badan da shirme da hauka a cikin harka ta ilimi, ya tabbatar wa da duniya cewa shi baƙin jahili ne. Aka ƙara dawowa wajen shi Malam Usman, ya ƙara bujiro da abubuwan da sun mafi na farko, gaɓoɓin da wato ainihin hadisin yake ƙaryata Ƙur'ani. Allah Maɗaukakin Sarki ya yi bayani cewa ya halicci ɗan adam ne daga maniyyi. A wani waje ya yi bayani ya halicci ɗan adam ne daga turɓaya. A cewa ya halicce shi daga turɓaya, ana maganar babanmu Annabi Adam. A karon farko Allah ya halicce shi ne daga turɓaya. Sannan Allah ya ci gaba da halittar ‘'ya'yan Annabi Adam ɗin daga maniyyi. Shi kuma wancan hadisin yana cewa daga haske ne. Haka kuma Allah ya ce ya halicci aljanu kamar yadda yake a hadisi daga wato ainihin wuta, min marijin min nar. Shi kuma wannan hadisi yana cewa daga haske aka wato ainihin halicce su, ya bijiro wannan. Sai kuma aka ƙara ba wancan ɓangaren shi ma dama ya magana, ya ƙara ta hauka da jahilci, duk da cewa da na yi ɓangarorin guda biyu suna da rauni matuƙa na karatu, amma ko gwaji babu cewa Malam Usman ya fi shi ido a ilimi, ya fi shi kuma kasancewa ɗalibi. A bayan du an gama wannan, sai kuma aka dawo wajen alƙalai cewa su ɗin za su yi ɗauraya. Alƙalan sun yi ƙoƙari wajen zalunci matuƙa da ƙin fito da abin da yake shine daidai. A daidai lokacin da su kuma wawaye da jahilai a comment section suke ta zagi wa shi Malam Usman.
Wannan kuma yana nuna ma wani ɓangare ne marasa tarbiyya. Suna ta zagin shi Malam Uthman, wasu kuma suna aibata shi da 'yan kusakurai na ilimi da ya yi, wanda wannan kusakuran na ilimi ba komai ba ne a gaban wannan kuskure na imani da wannan hadisin. Dan alal aƙalla sai dai ka ce kusakuran da ya na ilimi kuskure, shi kuma imani da wannan hadisin kafirci ne. Amma duk da haka dai alƙalan nan sun tawalan keluwa, suka kasa fitowa ƙiri-ƙiri su faɗi cewa lallai Malam Uthman fa a wannan, ko da ku su ce a iya wannan zama shine ya kawo magana ta ilimi kuma aka kasa kare ta. To kuma a ƙarshe dai sai aka ce su gaisa saboda su nuna wa mabiyansu ai duk ana tare. Mu kalli gaɓar da nake magana. Magana. A na ji sound ɗin baya fita ne, a bari na haƙura da shi na yi ci gaba da bayani. Gaɓar da ta ƙayatar da ni da shi Malam Uthman Mai Dubun Isa, Allah ya saka masa da alkhairi, inda ya kai matuƙa wajen wato ainihin alwala walbara. Ca aka yi su gaisa saboda a gane da ana tare, ice a dakata. Wannan mas'ala ce wadda take hukunta imani da kafirci. Sai idan an tattauna an zo ƙarshen mas'alar, lokacin ne za a gane za a gaisa ko ba za a gaisa ba. A daidai lokacin da za a ga ‘'yan uwanmu ahlus sunna waɗanda suke da'awar su mabiya salafus salih ne, ka gansu suna son ‘yan bid'a, suna rungumar ‘yan bid'a, suna nuna kusancinsu da ‘yan bid'a, a daidai lokacin ‘yan bid'ar da kuma shirkokinsu sun yi imani da wannan hadisin da abin da ma ya fi shi, shirkokinsu ya fito fili, ‘yan wahdatul wujud ne, amma sai ga mai da'awar sunna saboda lalacewa yana nuna soyayyarsa da wala'insa da karkatarsa zuwa ga irin waɗannan mutane. A daidai lokacin da Malam Usman Mai Dubun Isa ca akai kawai a gaisa, a gaisa don a nuna ana tare, ice a'a sai an zo ƙarshen wannan mas'ala, saboda mas'ala ce da take hukunta wato ainihin musulunci ko kuma kafircin mai ita. Bari na ga ko zan iya ƙara nemo mana ƙit'ar. Ya ƙi yadda malam ya nuna shi fa ba shi babu mushiriki, ya nuna shi fa ba maganar ana tare shi da wanda yake ga aƙidarsa.
An fahimci ta yadda ya kamata, saboda akwai abubuwa da na gani kafin na zo. Wani Allah ba ai na zo ne kawai in karanta iya wannan bayanan fita da na shigo kuma na yi sallama.
Malam so kai Idan mutanen da yawa kana ji malam
Na ji malam. Da haka matsalar babbar matsala ce da ta shafi imani da
mutane ke kallon ku a cikin wannan
Da haka insha Allah idan an ci gaba da zuwa ƙarshen ta, to za a kai lokacin da za a rubuta juna.
Ba
In an fahimta.
Saboda masu sauraron.
A yi musu a yi In aka ji za a fahimci lokacin da za a fahimci yadda abin yake.
Mun kula a nan akan
Wannan ne kawai suna da wani
Wannan in an kai ƙarshen matsalar da bayanan da suke ɗauke da ita,
ko wani abu a tsakanin su.
Babban lamari.
Kowa ya yi magana.
A yanzu tunda an zo da bayanai, to magana Gaisuwa.
Sallama. Kowa a cikin sai ma yake so manzo Allah.
In aka ce hidima ce ga annabi, Wallahi na rantsi da Allah, abin da nake faɗa shi ya dace da koyarwa Allah da ta manzon Allah.
Sallallahu alaihi wasallam.
Idan ma kana so abin da ya
Gaskiya ne wannan, wallahi billahi al'azim, abin da yake faɗa shi ya dace da koyarwar manzon Allah. In dai da gaske ne hidima za ku yi wa annabi, to fa in tanaza'tum fi shay'in farudduhu ila Allah war rasul. Yayi ƙoƙarin yin haka duk da bai kawo aya ba, yayi ƙoƙarin jan su a koma ila Allah, a ga a Qur'ani. Ya goyi bayan wannan aƙidar ta cewa asali Allah ne ya gutsira haskensa, daga haskensa ya gutsira haske kaza ya halicci kaza, ya gutsira haske kaza ya halicci kaza, aka halicci Annabi Muhammadu daga hasken Allah, aka halicci wuta daga hasken Allah, aka halicci sheɗan daga hasken Allah, aka halicci komai wai daga hasken Allah, har da wuta har sheɗan wai daga hasken annabi. Asali hasken Allah ne aka ciro hasken manzon Allah, wai daga hasken manzon Allah har sheɗan ma daga hasken manzon Allah aka ciro shi. Yanzu wannan ba zagin annabin ne ba ma, ka ce wai daga hasken annabi aka halicci sheɗan, daga hasken annabi aka halicci wuta, wa ma arsalnaka illa rahmatan lil alamin. Annabi fa jin kai ne fa ga halittu baki ɗaya, amma kuma ka ce wuta, jahannama, sheɗan daga haskensa aka, ka san me kawai so suke? Wannan aƙidar shine tushen wahdatul wujud. To amma ka kalli kafiyar bawan Allah nan akan tauhidi, ka kalli kafiyarsa a fage na alwala wal bara. A daidai lokacin da za ga Ahlus sunnan yanzu sun zama mutanen banza, wasunsu sun zama lalatattu, za ga suna alaƙa da 'yan bid'a, kai suke suka ma idan baka yin alaƙa da 'yan bid'a. Ka kalli bawan Allah.
Wallahi tallahi
Sun yi sun yi da shi ya ce
ba rantsuwa ne ba. Ba ni Qur'ani ba.
To kaga irin sharrin da suke wa mutane, wai ana kafirta su. Shi fa cewa yayi wannan hadisin magana ce tsakanin musulunci da shirka, bi ma'ana magana ce ta wanda ya yi imani da shi fa, magana ce ta fa yanzu ya yi shirka da Allah subhanahu wa ta'ala. Amma shi bai ce ku kafirai ba ne, za ta iya yiwuwa ku baƙaƙen jahilai ne ba ku gane ba, amma dai abin da kuka yi yana nan a matsayin shirka, duk da ba za a iya kafirta ku ba, ba zai iya ayyana ku ya cewa na kafiri ba ne ba a cikin ku, amma dai kun aikata shirka. Mutumin nan ya dage malam, Allah ya saka masa da alkhairi, Allah ya shirye Ahlus sunna.
Wallahi tallahi.
Hikima zama mu a nan gurin.
Wallahi tallahi ina zuwa. Ai hikima ta ne, hikima ta ce ina idan an je gabar da za a rungumi juna za a je.
Ba ku da To ya kamata ne.
Amma wannan gabar matsala ce ta tauhidi da shirka.
Saurara abin da muke.
Malam, ka kawo inda tauhidin mana muna so.
Wannan mas'ala ce ta tauhidi da shirka, amma ga ɗan bid'a dillalan sharri, wai to ka kawo mana inda aka saba tauhidin, duk ba maganganunsa fa ya kawo a baya. Hadisin yana ƙaryata ayoyi a Qur'ani, hadisin yana nuna annabi wani yanki ne na Allah subhanahu wa ta'ala, Allah ya gutsuro annabi ne daga gare shi. Wannan shirka ce, kuma duk ya faɗa.
Mun ga maka.
A ina?
Mun ga
Ina ka kawo ina? Ina so.
Yana nuna mana
Ka kawo inda aka hadisin ma nuna yake kalma ta la ilaha illallah.
Wai hadisin ma yana nuna kalma ta la ilaha illallah. Wannan shine jahilcin da Rabi'u ɗan Usman Baba yayi, shi wannan yake tabbatarwa da ya wata waƙa wai ba da ba da ba in aka ya sai ya zan babu, da aka yi ta magana a kai sai ya zo ya wata waƙa wai tauhidi ba ƙarya ne ba. Wai wannan cewa komai Allah ɗin wai shine tauhidi. Shi yasa ɗaya daga cikin shehunansu magabatansu ice duk wanda ma bai yadda komai Allah ba ne ba ma shi ne ma mushriki. Wai wanda bai yadda komai Allah ba wai shi ne mushriki. Wanda ya ce Allah ɗaya ne wannan kafiri ne, mushriki ne. Sai har ya yadda komai Allah ne, wannan shine fa tauhidi a wajen shi. Yasa ko kalmar la ilaha illallah za su fassara ma, za su ce ma babu abun bauta sai Allah. Wannan handset ɗin wani ya zo yana bauta mata, to ba abun bauta sai Allah, ita ma Allah ce. Mai bauta wa saniya a Indiya ba abun bauta sai Allah, saniyar da ya bauta ita ma Allah ce. Mai bautar ɓera, mai bautar komai, komai Allah ne. Duk abin da kaga an bauta wa Allah ne. Shi yasa yake cewa wai hadisin ma yana tabbatar da la ilaha illallah. Baƙin jahili, mas'ala irin wannan mai haɗari ya ɗauki kansa ya jefa ta ciki. Lallai wannan Malam Usman, Allah ya saka ma da alkhairi irin wannan kafiya da ka nuna akan alwala'u wal bara.
So duk masu kyamara su ɗan kaɗe.
Kaga abu ya zama munafunci kenan. Wai duk mai kyamara ya katse, abu ya zama munafunci.
Abin da muke so ko kun yi magana ina zuwa
Ya ce nuna mar inda ya zama shirka. Ubangiji subhanahu wata'ala a cikin suratul Zukhruf aya ta 14 ya ce wa ja'alu lahu min
Yan uwa, a gurguje saboda
A sannan na gani daidai faɗan suratu Az-Zukhruf da ya zo ya faɗa, na ga wani a comment section shi ma yana zaginsa yana yi masa sharri. To wasu in ma ya tabbata ya yi wasu kusakurai na ilimi, mun yi ishara a kai, amma ko kusa kusakurai da Malam Uthman ya yi in ka ɗora su a sikeli ba su kai kafirci da ɓatan da yake cikin wannan hadisi ba da Ibrahim Inyas ya yi imani da shi, mabiyansa su ma suka yi imani da shi. Sannan duk wanda ya imani da wannan hadisi a aƙidar mu ya yi imani da shirka kuma shi mushriki ne. Amma mu ayyana shi mu ce ya zama kafiri, wannan kuma sai an duba akwai wani mani minal mawani da shurut na kafirta mutum su tabbata a kansa kafin a ce kafiri ne. Allah ya shiryar da mu, ya ganar da mu. Subhanakallahumma bihamdik, ashhadu an la ilaha illa ant, astaghfiruka wa atubu ilaik. Assalamu alaikum.
Shirye-shirye da muke ciki.